Wanda bakin ciki ya dame shi, damuwa ta mishi yawa, to kama salatin Annabi duk wanda ka iya kawai. Kai tai, Allah zai yaye maka damuwanka, kuma Allah zai baka mafita, kuma Allah zai baka ni'ima a duniya da kuma ni'ima a lahira. Na farko, salatin Allah da zai maka. Na biyu, yayewan bakin ciki. Ashe kowanne a cikinsu, ko dan shi kadai kai ma Annabi salati nan ka samu wannan sirrin. Na uku, wal qada'u li hajatin, da biyan buƙata. Duk wanda yake da wani buƙata a wajen Allah, yake so Allah ya biya bukatan, sai salati yana salama ya lazimce ta, Allah zai biya mishi bukatun shi. Kamar da ya zo a hadisi, Allah nan gaba zan faɗa cikin sharhi insha Allah. Annabi ya ce duk wanda ya min salati kafa 100, Allah zai biya mishi bukatun shi guda 100, guda 30 a duniya, guda 70 a lahira. In ji annabin da kanshi, ya ce duk wanda ya min salati kafa 100, Allah zai biya mishi bukatu guda 100, guda 30 a duniya, guda 70 a lahira. Kenan kana da wani buƙata a wajen Allah, kana so Allah ya baka wannan abin, salati za ka yi Annabi kafa 100, sai Allah ya baka wannan abin, ya baka wanda kake so din, kuma ya ƙara maka da tukuicin a nan duniya guda 29 na wanda ba su ne damuwanka ba, kuma a lahira ga guda 70 can wanda baka ma san su ba, balle ka roƙa. Wannan kaɗan ne daga cikin asararu da fa'idodi na salatan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai na huɗu, wata yasir arzakin, da sauwaƙe hanyoyin arziki. In kana ma Annabi salati, Allah azza wa jalla zai buɗe maka hanyoyin arziki, za ka samu ɗaukaka a duniya, ka samu ɗaukaka a lahira. Sannan kuma Allah azza wa jalla ya azurta ka da dukiyan shi na nan duniya da kuma dukiya na lahira.